Ala ya Shehu Tijjani.
Allah Allah.
Ala ya khatimi irfani.
Allah Allah.
Idan ka zo ga Usbani.
Allah Allah.
Na masu biyar ka sanya ni. Allah Allah, ina cikin su Tijjani.
Allah Allah.
A domin ni na san ka.
Allah Allah.
Na ƙaunar masoyanka.
Allah Allah.
Da dukkan 'yan ɗariƙarka.
Allah Allah.
Na so in ji zancenka. Allah Allah, na'am ya Shehu Tijjani.
Allah Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله وصحبه قدر مداره العظيم.
ولما قضى نسكه.
To lokacin da Shehu Tijjani ya gama yin bautarsa, ma'ana an ce nusuk tana nufin ibada wadda ake ta aikin hajji, ita aka amfani da wannan kalma wajen amfani da ita ko fa idza qadaytum manasikakum, ko in kuka gama aikin hajjin ku, abin da yake duk ibada da ta shafi aikin hajji ana kiranta nusuk. Na'am.
وكمل حجه المبرور.
Ya gama aikin nan na aikin hajjin nan nasa wanda yake karbabbe.
وسعيه المشكور.
Aikinsa kuma wanda yake abun godewa.
ارتحل لمدينة المنورة.
Sai na Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya tafi zuwa garin Madinatul Munawwara daga Makka kenan, bayan ya gama da shi wancan babban wali.
نعم، لزيارة النبي المبرور.
Domin a ziyartar nan ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
فلما بلغ لمدينة الرسول صلى الله عليه وسلم.
Yana isa garin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
وشرفه وكرمه.
Eh, wasar Allah ya girmama shi, ya ɗaukaka shi manzon Allah, wa majjada, ya girmama shi, wa azama, ya ɗaukaka shi.
توجه لزيارة القبر الشريف.
Kamar ɗori ne akan sallah, kamar sallallahu Allah ya masa salati, sannan wa azzama wa majjada wa karrama, ya girmama manzon Allah, ya ɗaukaka shi, kamar ƙarashin salatin. An gane? Tawajjaha, sai ya fuskanta. Dama abin da ake so da mutum ya fara ziyar shigar Madina, abin da ake so ya fara da shi shine ziyarci manzon Allah. Kada ya fara komai sai ya ziyarci manzon Allah. Sai ko da cikin masallacin manzon Allah mutum ya shiga, to abin da ake so ya fara da shi ziyara, idan ba lokacin nafila ba ne ba. Yawa aka ce idan lokacin nafila ne mutum ya fara da nafila, kuma ba lokacin nafila ba ne ya fara ziyartar manzon Allah kawai.
نعم. وما أودع الله فيه من السر المنيب.
Da abin da Allah ya ajiye a cikin wannan waje na sirri wanda yake mai girma.
فدخل بهيبة ووقار.
Sai Shehu Tijjani ya shiga cikin ainihin haiba da nutsuwa.
نعم، وإعزام.
Da girmamawa da girma da ɗaukakawa.
فأعطى للمقام ما يناسب قدره.
Ya ba wa wannan mukamin na manzon Allah abin da ya dace da shi na girma wanda yake mai girma.
من الأدب والإجلال.
Na ladabi da girmamawa da kankan da kai da dai kaskan da kai wanda yake magamanci.
نعم. فلما قضى زيارته.
Da ya gama ziyararsa ta manzon Allah sallama.
وكمل الله رغبته.
Allah ya wa umniyatahu wa ragabatahu, ko ya cika burinsa da kuma ainihin abin da yake fata da kwaɗayin abin da yake kwaɗayi na ziyarar manzon Allah din.
التفت لملاقاة القطب الشهير.
Sai ya motsa, ya juya domin ya haɗu da babban babban ƙudubin nan wanda yake shahararre.
والعالم الكبير.
Babban malami.
نعم، صاحب الكرامات الباهرة.
Mabucin karamomi masu girma.
والإشارات الفاخرة.
Da isharori wanda yake masu girma dai.
أبي عبد الله.
Shine Abi Abdullahi.
Muhammad bin Abdul Karim.
Sayyidi Muhammad Sayyidi Muhammad dan Abdul Karim da ya shahara da sunan As-Samman. Radiyallahu anhu, Allah ya kara yadda da shi.
فلما لاقاه.
Da Shehu Tijjani ya haɗu da shi.
أخبره بحاله.
Sai ya masa labarinsa.
وما يقول إليه في
Da abin da lamarinsa zai koma zuwa ƙarshen lamarinsa, cewa sai ka kai mukami kaza da kaza da kaza da kaza.
نعم. فطلب منه الشيخ المذكور.
Sai wannan shehi abin ambato dai, Shehu Muhammad bin Abdul Karim Sammani, ya ce da shi, ya nema daga gare shi kai Ya zauna wajensa.
أن يقيم عنده. ويدخله الخلوة.
Ya shigar da shi halwa da kwana 3.
ويسبقه.
Ya naɗa shi, ko da yake cewa faƙala lahu shehul aqim litusbaga fa tazara shehu wa balahu saga, kamar yadda mai wanda yake faɗa ko a Muniyatul Muridi, ya ce da shi ka zauna na rana ka, kamar yadda dai na faɗa wancan satin cewa kowa yana ganin hasken da yake jikin Shehu Tijjani.
Yana so ya zama na yana da wani rabo cikin ƙyanƙyashe wannan hasken. Sai ya ce da Shehu Tijjani, to ya samu dai rabon tunda har ya haɗu da Shehu Tijjani, Shehu Tijjani ya yi karɓa abubuwa a hannunsa, to kaga ya samu. To amma kowa yana so ya ga cewa shine kamar uba da ya ƙyanƙyashe wannan hasken. To amma uban da zai ƙarƙashe wannan hasken ba kowa ba ne sai manzon Allah. Na'am.
Fata'allala lahu.
Sai Shehu Tijjani ya bashi uzuri, ya bashi dalili. Ta'allala ma'ana ya ba da, in an ce ta'allala illa, muna cewa illa mu a Hausa muka ce illa muna nufin wani abu na matsala ko? Eh, abin da ake nufi su in an ce ta'alil shine dalili kawai, me zai sa ka yi kaza ko me zai sa ba za ka yi kaza ba. To shi ma Shehu Tijjani sai ya bashi ta'alili a nan, me yasa ba zai tsaya ba, cewa ba zan iya tsayawa ba saboda wani uzuri da nake da shi a gabana, ba zan iya tsayawa ba.
Bi adami iqamati li uzri Na'am. Fa azinahu shaykh al-mazkur.
Sai Shehu Tijjani ya masa uzuri, ce to shikenan ba matsala.
Ba'da talabi sayyidina lahu bil asma'i wal musammayati.
Bayan Shehu Bayan Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya yi masa, ya nemi ya masa wani izini a cikin wasu sunaye na Ubangiji subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Wa akhbarahu radiyallahu anhu bi annahu huwa al-qutb al-jami'.
Shine ya gaya wa Shehu Tijjani fa kai ne al-qutbul jami. Ka san an ce al-qutbul jami wanda yake a zamaninsa shine kudubi mafi kuwa, amma daga da na faɗa ana samun ƙananan kudubai waɗanda suke riƙe da wasu yankuna. To amma al-qutbul jami shine wanda yake tsayawa makamin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wannan zamanin, wanda Allah yake cewa inni ja'ilun fil ardi khalifa. To duk awa ɗaya na duniya baya wofantuwa daga wannan khalifa, tun daga zamanin Annabi Adama har zuwa zamanin manzo Allah zuwa yanzu, ba duniya ba ta wofantuwa daga wannan. To shi wanda yake wannan mukamin shi ake kira al-qutbul jami'i. To Shehu Tijjani a nan shi wannan shi Muhammadu bin Abdulkarim Samman shi ne ya fara gaya wa Shehu Tijjani, ya gaya wa Shehu Tijjani cewa to fa yanzu kai ne al-qutbul jami. To tun daga lokacin Shehu Tijjani ya kai wannan mukamin kenan, ce to yau fa kai ne qutbul jami.
Na'am. Wa qala li sayyidina utlub ma shi'ta.
Yace ka Shehu Tijjani ka nemi duk abin da kake so a wajena.
Fa talaba minhu sayyidina umuran fa sa'adahu ala zalika.
Shehu Tijjani sai nemi to ina son kaza da kaza da kaza, wanda namiri ne na sirri tsakaninsu. Shehu Tijjani ya neme shi.
Summa raja'a li Misr al-Qahirati.
To daga nan kuma ya mai izini, abubuwa suka sallama, sai ya koma. Daga nan sai ya juyo, ya yamma kenan, ya dawo Masar, Alkahira.
Na'am. Ma'araka bil hajiji bis
Tare da wayannan ainihin karabka ko in ce ayari na alhazai.
Na'am. Fa wasala ilaiha mahfuban bil karamati.
Sai ya iso Alkahira yana abin zagayewa da karam da girma da karramawa da kulawa ta Ubangiji.
Na'am. Fa zahaba li ziyarati shaykhihi.
To shine sai ta wajen shi ziyarar shehinsa.
Na'am. Wa yusallimu alaihi.
Domin ya sallama a gare shi. Waye shehin nan nasu? Shehu Mahmud al-Kurdi ke al-Masri.
Na'am. Na'am. Wa yusallimu alaihi.
Ya masa sallama.
Min qudumi.
Wa rahaba wa ajal ko min qudumihi, daga wajen sa, min hajji, da wato saboda da dawowar da ya daga aikin hajji.
Wa ziyaratihi.
Da ziyarar nan da ya masa.
Fa sallama alaihi.
Wato ziyarar da ya wa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama.
Na'am. Wa rahaba bihi.
Sai Mahmud al-Kurdi ya masa maraba da dawowa.
Wa ajlasahu bayna yadayhi.
Ya zaunar da shi tsakanin gaba a gabansa.
Wa amarahu bi taraddud fi kulli yawmin ilayhi.
Ya ce da Shehu Tijjani, kullum nake so ka dinga zuwa wannan majalisar ta ilimi, ka dinga zama.
Na'am.
Eh.
Fakana
Me yasa zaka ji me hikimar da yake cewa?
Fakana radiyallahu anhu yulqil umur al mushkilata ala sayyidina.
To dalilin da yasa shi Mahmud al-Kurdi ya ce kullum ka dinga zuwa nan, ya kasance idan an zo da wata mas'ala kan kura, wata mas'ala mai wahalar gaske ta ilimi, sai ce da Shehu Tijjani amsata.
Na'am.
Na
Wa yadlubu minhu halla ishkalaha.
Yana neman Shehu Tijjani ce, sai Shehu Tijjani da an zo misali wani wani Shehu me ga wani, sai ce tambayi wannan shehin ya amsa.
Na'am. Falam yazal kazalika.
Shehu Tijjani bai gushe ba a gaban Shehu Mahmud al-Kurdi.
Hatta zaharat ulumul sayyidina al-gaziratu.
Sai da ilimin Shehu Tijjani wanda yake mai girma, mai kwaranya, algaziratu mai kwaranya, ya zo ya bayyana.
Na'am. Wa akhadha qalbihi ulama Misra li ifadatihim.
Sai mutanen malaman Masar gaba ɗaya suka dinga zuwa An samu wani shehi bai yana warware matsaloli na ilimi, Shehu Tijjani kenan. Suka dinga zuwa suna karɓar abubuwa, ana hallale wasu matsaloli, suka dinga zuwa domin haɗuwa da shi.
Min ulumihi al-gazirati.
Domin su amfana da ilimin sa wanda yake mai yalwa.
Summa inda intiqalihi lil magharibi.
To a wannan lokacin Shehu Tijjani sai da ya aka zamo an samu matsaloli ma, saboda ka san ki gira ta malamai, aka dinga Shehu Tijjani gira a Masar. To wannan kuma wirasa sai da ta za kan Shehu Umar Futi. Shehu Umar Futi shi ma haka yi lokacin da ya zo Masar, ya haɗu da malamai, ya zauna, aka dinga warware matsaloli na ilimi. Shi ma sai da gira ta ɗauke shi ya bar garin. To haka Shehu Tijjani ma yayi. Shi Mahmud Kurdi da an zo da wata matsala sai ce a amsa, Shehu Tijjani amsa mana, Shehu Tijjani amsa mana. Haka ya dinga yi a majalisinsa, sai da ya zama kamar shine mai ba da ilimin. To shine daga baya kuma bayan abubuwa sun tura, Shehu Tijjani sai ya tashi ya koma garin sa.
Na'am. Azina lahu shaykhuhu shaykhu Mahmud al-Mazkuru.
Shehu Mahmud al-Kurdi da muka ambata ɗin nan sai masa izini A cikin dariƙar khalwatiya, ya lakana wa Shehu Tijjani dariƙar khalwatiya dama a wancan zuwan da ya kamar yadda muka faɗa.
fi dariqatihi al-khalwatiyyah.
Sannan ya ce kai ne muƙaddamin ta, na ƙaddamar da kai ka dinga ba da izinin ta.
Na'am. Wa tarbiyati biha.
Ya ce kai dinga yin tarbiyya, amma Shehu Tijjani bai karɓa ba.
Famtana.
Shehu Tijjani ya ce a'a, ba zan dinga tarbiyya ba, saboda kamar Allah ya nuna masa shi akwai wannan hanyar sa da za a bashi tasa ta musamman ta tarbiyya da manzo Allah bai bashi.
Na'am. Fa qala shaykhu.
Sai Shehu Tijjani, Shehu Mahmud al-Kurdi ya ce
laqinin nasa.
A'a, Shehu Mahmud al-Kurdi ya ce da Shehu Tijjani to ka dinga laƙana mutane wurin.
Na'am. Wa damanu alayya.
Ni kuma ni ne zan dinga ramanar kamar tarbiyyar tasu.
Na'am.
In ka laƙana mutum to ramanar tarbiyya a guje na take.
Qala lahu na'am.
Sai ce to ba matsala wannan.
Fa kataba lahu al-ijaza.
Sai ya rubuta masa ijaza, zai gaba ɗau suwaye ijazar tasa ta wannan sanadin wannan ɗariƙar khalwatiyya.
Wa sanadin ɗariƙi.
Da wannan sanadi na ɗariƙa.
Wal nazkur sanadahu.
Shehu Ali al-Harazim ya ce to bari mu ambata maka wannan sanadi da aka fara ba shi Tijjani ɗariƙar khalwatiyya.
Litabarruku bihi.
Domin mu samu albarka da shi.
Fa aqulu.
Ina cewa Da shi Allah na dogara.
wa bihi al-i'anatu. Wal madadu.
Da madadi da tawfiki.
Kama qala
Shehu Tijjani kamar yadda ya gaya mana wannan wurdin nasa, wannan ijazar tasa.
Laqana rabbul izzati.
Ubangiji ne lakana wa shi mala'ika Jibrilu.
Na'am, alayhi salam. Wa huwa laqana.
Shi kuma ya lakana wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Wa huwa laqana.
Shi kuma ya lakana sayyidina Ali karramallahu wajhahu.
Wa huwa laqana ibnahu.
Shi kuma ya lakana sayyidina Hassan da Husain da
wal Hasan al-Basri.
Da Hasan al-Basri.
Wa Jamil ibn Ziyad.
Da Jamil ɗan Ziyad, wannan duk mustawa ɗaya suke kenan.
Na'am. Wal Hasan al-Basri.
Shi kuma Hasan al-Basri Ya lakana wa Habib al-Ajami.
laqana Habib al-Ajami. Wa huwa laqana Dawud ad-Da'i.
Shi kuma ya lakana wa Dawud ad-Da'i.
Wa huwa laqana Ma'ruf ibn al-Fayruz.
Shi kuma ya lakana wa Ma'ruf ɗan Fayruz al-Karkhi, Ma'ruf al-Karkhi, Kharak shi ma gari ne.
Na'am. Wa huwa laqana Sirri ibn al-Mughallati.
Shi kuma ya lakana wa Sirri ɗan Mulagallar Sakadi, Sirri Sakadi shahararren wali ne shi ma.
Wa huwa laqana Junayd bin Muhammad sayyid da'ifati.
Shi kuma ya lakana wa sayyidina Junaidu, shi ne ake masa laƙabi da Imamu Da'ifati.
Na'am.
Eh, shugaban sufaye kenan, Shehu Junaidi. Na'am.
Wa huwa laqana Muhammad al-Bakri.
Shi kuma ya lakana Muhammad al-Bakri.
Wa huwa laqana Najib al-Dini al-Qadi.
Ya lakana wa Jihaddin al-Qadi.
Na'am. Wa huwa laqana
Shi kuma ya lakana Umar al-Bakri.
Wa huwa laqana
Shi kuma ya lakana Abu Najib as-Suhrawardi.
Wa huwa laqana
Shi kuma ya lakana Qutb al-Abhari.
Wa huwa laqana Rukunuddin
Din Muhammad al-Najashi.
Sanjani.
Sanjani ne to amma Najashi ya ce. Na'am.
Wa huwa laqana Shihabuddin.
Shi kuma ya lakana Shihabuddin Shirazi.
Muhammad Tabrizi. Na Muhammad Tabrizi.
Shine Muhammad, akwai Shirazi, Shihabuddin Shirazi tukunna, sannan kuma lakana Sayyidi Jamaluddin Tabrizi.
Na'am.
Yawwa.
Wa huwa laqana Ibrahim Az-Zahid al-Kilani.
Shi kuma ya lakana Ibrahim Sayyid al-Kilani, babu shi a nan shi kuma.
Na'am. Wa huwa laqana Sayyidi Muhammad al-Khalwati.
Shi kuma ya lakana Sayyidi Muhammad al-Khalwati.
Wa huwa laqana Umar al-Khalwati.
Shi kuma ya lakana Umar al-Khalwati.
Wa huwa laqana Muhammad Biram al-Khalwatiya.
Shi kuma ya lakana wa shi Muhammad wa kace?
Na'am.
Duk babu waɗannan a cikin wannan. Duk babu su a nan wajen kayi ko kuma an yi tsallake, akwai su a can gaba. To mu je.
Na'am. Wa huwa laqana al-Hajj Izzuddin.
Shi kuma ya lakana wa Alhaji Izzuddini.
Wa huwa laqana
Sadruddin al-Jiyani. Shi kuma ya lakana Sadruddin al-Jiyani.
Wa huwa laqana
Sayyidi Yahya al-Baqubi.
Na'am. Wa huwa na'am.
Shi kuma ya lakana Sayyidi Muhammad Baha'u.
Din Sharwani.
Na'am.
Huwa laqana ko?
نعم، جلبي سلطان المقدس الشهير بجمال الخلوتي.
Shi da aka fi saninsa da Jamaluddin al-Khalwati.
نعم، وهو لقنا خير الدين.
Shi kuma ya lakana Khairuddin.
التقادي، نعم.
Annaqadi ko attaqadi ko?
نعم.
Huwa laqana Sheikh Sha'ban al-Qasdamuni.
نعم.
Huwa laqana Sayyidi Muhiddin al-Qasdamuni.
نعم.
Huwa laqana Sayyidi Umar al-Fuadi. Huwa laqana wa arshad Sayyid Isma'il al-Jurami, wanda aka binne shi bil qurbi min markaz Sayyidi Bilal al-Habashi, wanda aka binne shi a kusa da kabarin Sayyidina Bilal al-Habashi.
بديار الشام.
A Dimashqa kenan.
نعم، وهو لقنا وأرشد الشيخ علي.
Afandi, shi ma ya lakana Afandi, mutanen in ka gana Afandi ɗin mutanen Turkiya ne.
نعم، قراباش.
Karabasha.
Na'am.
Wata kallafa an walidi, shi kuma shine ya halifanci walidinsa.
شهيدي محمد شيخ
Mustafa al-Khalwati al-Halabi.
نعم، الدبيبي.
Babu da dabibi ɗin anan. Wa huwa laqana wa arshada qutbal wujudi as-sayyidi Mustafa bin Muhammad ad-Din bin Muhammad bin Kamal ad-Din kai as-Siddiq. Wa huwa laqana wa arshada Shaykh al-Hafani. Wa huwa laqana wa arshada Shaykh Mahmud al-Kurdi, shine ya laqana shi Mahmud al-Kurdi, shi kuma ya laqana wa Sheikh Tijani radiyallahu. Wa huwa laqana qutba zamanihi, farid asrihi wa awanihi, shaykhuna wa qudwatina ila Allah Maulana Abul Abbas Ahmad bin Muhammad Tijani.
رضي الله عنه.
Allah ya kara masa yadda. Wannan ita ce sanadin ɗariƙar Khalwatiya na Maulana Shehu Tijjani. Yawwa, wannan shine lakanin sanadinsa.
وهو لقنا أبا عبد الله.
Sannan to kaga wannan shi ko?
نعم.
Shi ya lakana Aba Abdullahi Sharif Muhammad bin Muhammad Mushiri, shine almajirinsa sai dai Muhammad al-Mushiri.
al-Mushiri. As-Sali.
Abokin shi sai dai Aliyu al-Harazimi. Wala kana sannan kuma ya lakana wannan bawa wannan
إلى مولاه الغني الحميد.
Shine jami'u hadal kitab al-majid sai dai Aliyu al-Harazimi kenan. A darajar Allah wato tun a lokacin Shehu Tijjani ya fara lakana wa manyan almajiransa, shi Muhammad al-Mushiri, shi Ali Harazimi.
A darajar Allah fi نعم، وأماتنا على محبتهم.
Allah ya kashe mu a bisa soyayyarsu.
وحشرنا في زمرتهم.
Ya sanya mu a cikin zumrarsu.
وأدخلنا مدخلهم.
Ya shigar da mu mashigarsu.
وأهلنا محلهم.
Ya sanya ya saukar da mu a mahallinsu, fi maqali sidiqin inda malikin muqtadir, a wajen zaman nan na gaskiya a wajen Ubangiji mai iko.
وصلى الله على سيدنا محمد وآله.
To wannan Allah ya salati ga manzon Allah, alayensa da sahabbansa baki ɗaya.
أولئك
Abai fajini bi mislihim idza jama'atna ya jarirul majami'u.
Ulaika abai.
Ce waɗannan su ne iyayena.
نعم، فجئني بمثلهم.
In ka isa ka zo min da kamar su.
إذا جمعتنا يا
Idza jama'atna ya jarirul majami'u, idan wajen zama ya tattara mu ya kai Jariru. Wannan baitin asalin sa a na ɗaya daga cikin mawaƙan Banu Umayya ne, ana cewa da shi Jariru. Shi Jariru shahararren mawaƙi ne, a na Farazdak ne kai, afwan, na Farazdak ne. Shi Farazdak da shi da Jariru mawaƙa ne guda biyu da aka yi su a zamanin daular Banu Umayya. Sun shekara 50 suna yi wa zugaransu hija'i, wannan ya zagi wancan, wannan ya aibata wancan. Shekara 50 suka yi suna yaƙan juna har suka mutu. To Jariru da Farazdak ɗin nan sun shahara, akwai abin da ake kira shi irin naƙa'i. To shi wannan baitin galibi ana ɗauko shi ana yin istishadi da shi a wajen masu alfahari, saboda da ya dinga kawo iyayensa, shi Farazdak ɗan manyan mutane ne, ɗan sarakuna ne. Shi kuma Jariru ɗan talakawa ne, ɗan mutanen kawai gama garin gari ne. To idan Jariri ya so ya idan Farazdak ya so ya masa alfahari, sai ya ɗauko sunayen kakanninsa: ni ɗan wane ne, sarkin wane ne, ɗan dagaci wane ne, ɗan makwai wane ne, ta lissafo iyayensa. To in ya gama sai ya ce: "Ula'ika aba'i ni faji ni bi misli, in ni waɗannan su ne iyayena, in ka isa kai Jarira ka zo min da iyayenka irin waɗannan." To shi ne za ga mawaƙa da malamai suna ɗaukar suna alfahari da shi, sai su ɗan soka shi. A kuma ya kawo shi a cikin waƙoƙinsa waje biyu. Eh, akwai wanda ya canja masa ma'ana ma: "Iza ula'ika aba'i faji ne bi mislin iza jama'atna iza dammana hina tafakhuri mafkharu." Da ya jero wurin shehunan ɗariƙa Tijaniya tun daga zamanin Shehu Tijani zuwa zamanin sa zuwa kan Malam Salga. To sai ya ce: "Iza ulaika aba'i fa ji'ni bi muslim iza dammana hina tafakhuri mafkharu." Akwai kuma wanda ya kawo wata kasida ta sai ta kuma ra'iya ce irin wannan, shine sai kawo wannan baitin a ciki shi ma bayan ya kawo sanadin sana da ake kira as-sanad al-Hashimi. As-sanad al-Hashimi wanda sai Malam Salga ya karɓa daga Sayyidi Aliyu Sayyidi Alfa Hashim, shi kuma ya karɓa daga Sa'id al-Futi, shi kuma ya karɓa daga Sayyidi Umar al-Futi, shi kuma ya karɓa daga Sayyidi Muhammad al-Ghali, shi kuma Sayyidi Muhammad al-Ghali ya karɓa daga Shehu Tijjani. To da ya Shehu Atiku ya waƙe wannan sanadin, a ƙarshe sai ya ce ulaika aba'i fa ji'ni bi muslim idza jama'atna ya Jarir al-majami.
Falamma wadda'ahu.
Ce na'am, da ya masa
Falamma wadda'ahu.
Da ya yi masa wada'i, ya gama, amma yana suka gama ban kwana da shi, sai Mahmud al-Kurdi.
Wa qabala ila nahiyati Tunis.
Sai ya dawo zuwa hanyar Tunis.
Fa wasala ilaiha bis salamati wal afiya.
Ya zo zuwa gare ta cikin ikon Allah da kuɓuta da lafiya, ma'ana cikin salama da lafiya.
Na'am, wantaqala minha ila Tilmisana.
Daga nan sai ya tafi zuwa Tilmisana cikin ƙasar Algeria.
Wa aqama biha mujtahidan.
Ya tsaya yana mai ijtihadi fil ibadata, a cikin ibada.
Wa dalalati alaihi.
Wa dilalata alaihi, da ainihin dilala, ma'ana shiryawa zuwa ga Allah.
Na'am, summa safara ila madinati Fas.
To daga Tilmisana kuma sai ya sake yin tafiya zuwa Fas.
Bi qasdi Maulana.
Domin ya ziyarci Domin ya ziyarci Maulana Idris.
Maulana Idrisa.
Shi Idris nan a shi ne ya kafa garin Fas. Idris Sani kenan. Akwai al-Idris al-Awwal. Shi Idris al-Awwal a ɗaya ne daga cikin jikokin Sayyidina Ali, da cikin jikokin Manzo Allah sallama, wanda a zamaninsa ya gudu shi da ɗan uwansa, ina kyautan Ibrahim ne ko, suka fito. Su Banu Umayya, Banu Abbas an musu hilafanci da sun yaƙi Banu Umayya ta faɗa da niyyar a naɗa jikokin manzo Allah. Su ma sai suka to ai mu jikokin Annabi ne, domin jikokin Abbas ne, sai suka riƙe halifanci. To shine sai aka dinga kuma bibiyar ƴaƴan manzo Allah, aka dinga kashe su. To shi Ibrahim ɗin da shi da wannan Idris sai suka gudu. Da sun je Yaman har inda suka je suka dawo. Daga ƙarshe dai aka yi yaƙi, aka kashe, afuwan, kakansa ne Muhammadin Nafsu Zakiya. Muhammadin Nafsu Zakiya aka kashe shi a Madina. To ƴaƴansa ɗin Idrisu sai suka gudu, da shi da Idris da Ibrahim ɗin suka gudu, sai Idris ya taho Magarib. To da ya zo Magarib ne sai ya kafa garin Fas. To amma bai daɗe ba su Amazigh, mutanen da muke ce musu buzaye, Amazigh, sai suka da sauran Laraba da suka yi wajen sai suka haɗu tare da shi. Da suka haɗu tare da shi suka ce ai tun da kai jika manzo Allah ne, shikenan kawai ka zama halifa. Sai kafa daular Adarisa, daular Idrisiyya da ake cewa da ita a nan Magarib. To da ya kafa ta bai jima ba sai aka aiko da wani mutum ya zo, kamar irin ya zauna tare da shi a matsayin shi ya mai mubaya, sai ya bashi tufa ya ci, ashe an mata guba, sai ya mutu. To ba a haifi ɗansa ba ma Idrisu na biyu ya mutu, sai aka jira aka haifi ɗan nasa, sannan ya girma aka bashi halifanci. To shine ya kafa garin Fas. To kabarinsa yana nan a cikin Fas ɗin, shine mafi shahara wajen ziyara a Magarib bayan wajen zuwan Shehu Tijjani, amma an ƙawata wajen sosai, yana nan a cikin Fas. To shine Shehu Tijjani shi ma a lokacin ya zo ziyararsa, domin a matsayin kakansa yake. Duk da a cikin nasaba Shehu Tijjani za ku gana magana ɗan Idrisu, ɗan Idrisu, amma ba wannan Idrisun bane ba. Yawwa, domin Idrisun ɗan Idrisu ɗan Idrisu ɗan, ana cewa ɗan Abdul Jabbari ko? Eh, ina kyautan haka ake cewa a nasabar Shehu Tijjani ko? Eh, to shi Idrisun ba wannan Idrisun bane ba. Shi Idrisu a shi wannan shi ba nasabarsa tana koma kan Muhammadu Nafsu Zakiya. Shi kuma wannan tana komawa ne kan wani daban wanda ba shi Muhammadu Nafsu Zakiyan ba. Don haka idan ka lura, ina kyautan jiya nake karanta nasabar, wato da yawa mutane suna tunanin cewa wannan nasabar ta Shehu Tijjani ta wannan tana kuma kan wannan Idrisu ne, amma hakikatan ba shi bane ba. Shi Idrisu dan shi idan sau suna kuma kan wani ne, dan Ahmad dan Muhammadun Nafsu Zakiya, dan Ahmad dan Muhammadun Nafsu Zakiya. To shi kuma nasabarsa ba tana kuma kan Ahmad dan Nafsu Zakiya bane shi Idrisu wannan. Dan haka akwai wahami da mutane yake komawa kansu akan magana kan nasabar Shehu Tijjani wanda ba haka bane ba. Yawwa, ina ga shi nasabar Shehu Tijjani tana cewa tana komawa ne dan da yana cewa Ahmad dan Maulana Muhammad dan Muktar dan Ahmad dan Muhammad dan Salim dan Abil Idi dan Salim dan Ahmad al-Mulaqab bil Alwani dan Ahmadu dan Ali dan Abdullahi dan Abbasu dan Abdul Jabbar dan Idrisa dan Idrisa dan Ishaqa. To kaga shi Idrisa Wancan Idris al-Awwal ba mahaifinsa ba sunansa Ishaqa ba. An gane? Ba sunansa Ishaqa ba. Yawwa, Ishaqa dan Zainal Abidina, Zainal Abidina kuma dan Ahmadu, ko Ahmadu kuma dan Muhammadin Nafsu Zakiya. To an da aka samu matsala shine Ahmadu ɗin nan dan Nafsu Zakiya ba shine kakan Idris wancan ba. An gane? Ba shine kakansa ba. Shi ina kyautar na duba shi ma nasabar wannan din Idrisu jiya nake duba nasabarsa. Shi kuma Idrisu dan Abdul Muhammadin Nafsu Zakiya ne, dan Abdullahi Kamil, dan Hassan al-Musanna. Ka gani? Idrisu dan Abdullahi dan Hassan dan Muhammad dan Hassan. Ka gani? Shi dan Abdullahi ne dan Hassan, mahaifinsa sunansa Abdullahi. Shi kuma wannan Idrisu sunan mahaifinsa Ishaqa. Dan haka akwai bambanci. Dan Ishaqa, shi wannan dan Abdullahi. Dan haka akwai bambanci a gane.
Wa qama biha mujtahidan bil ibadati wad dalalati alayhi.
Ya zauna a wajen Muhammad dan Idrisu sanata ihda wa Yau kai tsallake.
Sanata ihda wa tis'ina wa mi'atin wa alfin.
Ya shekara ta 1191, a wannan lokacin da ya zo Fas karo na biyu kenan.
Wa fi hadhihi ar-rihlati al-mubarakati.
A cikin wannan rihila a wannan shekara ne kuma Shehu Aliyu Harazimi ya ce sai na haɗu da shi.
Laqaituhu radiyallahu anhu.
A wannan shekara ya haɗu da shi Tijjani 1191, tun da shi ma ɗan garin Fas ne, haifaffen garin Fas ne shi Aliyu Harazimi, sai ya haɗu da shi a nan.
Bi madinati Wajdata.
Amma to a Madinatu Wajida ya haɗe ta ma Madinatu Wajida tana ɗan nesa da Fas.
Na'am, qafilan lifasin.
Yana komawa garin Fas.
Faqafaltu ma'ahu.
Sai ya koma tare da shi cikin Fas ɗin.
Wa ta'arrafa li.
To a lokacin bayan sun yi ziyarar Maula Idris, sai ya sanar da shi kansa, ya ce waye shi.
Na'am. Wa qad kuntu ra'aytu qabla hadha al-waqti bi amaini.
Shekara biyu, kamar shekara ta 1100 kenan da 88 zuwa da 89. Shi Harazimi ya yi mafarki da shi Tijjani.
Na'am, tadullu ala suhbatihi.
Cewa ya yi mafarki zai sahibci wani babban shehi.
Wal akhadha anhu.
Zai kuma karɓi ɗariƙarsa, zai zama halifansa.
Wa ba'da yawmaini.
To bayan kwana 2 da haɗuwarsa da Shehu Tijjani.
Aw salasin.
Ko kwana 3.
Ta'arrafa li.
Sai ya ta'arrafa gari, sai ya sanar da ni kansa Shehu Tijjani.
Na'am, wa zakara lirru'yati bi ainiha.
Ya gaya min, ya ce shekara ta kaza ba kai ne kai mafarki ko?
Na'am.
Cewa za ka aka gaya maka a mafarki kaza da kaza, kaga kaza da kaza. Shehu Tijjani ya gaya masa mafarkin da ya gabaki ɗaya. Lokaci kaza shekaru 2 baya ai ka taɓa mafarki, to ni ne shehin da za ka haɗu da ni.
Na'am.
Ya gaya masa mafarkin yadda ya shi ne bi ainiha.
Wa qad kuntu nasituha.
Yace ni na manta ma da mafarkin.
Wa qala li.
Sai ya ce da ni.
Amma takhafu min Allah.
Baka tsoron Allah?
Tutbi'uni min makani ilayka.
Ka bi ni daga wannan muhallin naka zuwa gare ka.
Na'am, fala hajata li illa mulaqatuka.
Ba da wata buƙata yanzu kuma sai haɗuwa da kai.
Fa ahmadullah ala zalika.
Ina gode wa Allah akan haka. Ma'ana yake cewa to dan Allah dan ci gaba da binka.
Na'am.
Sai ce to shikenan, sai ya karɓa a wannan ne ya lakana masa dariƙa khalwatiya ɗin nan a wannan wurin ne. Bayan kaga yana dawowa daga Masar din kenan suka haɗin nan, shine ya balakana mai dariƙa, ya masa izini.
Na'am, fa hamidullah.
Sai na gode wa Allah.
Wa shakartuhu.
Ya na gode ko Ubangiji.
Wa alimtu anna Allah taqabbala alayya.
Na san cewa Allah ya yi min baiwa.
Wa annahu huwa al-kafil
Kuma Allah shine mai yin isa, mai tsayawa da ni.
Wal mutawalli umuri.
Shine kuma zai shine zai jibinci lamarina.
Na'am, fa akhbarani bima yaqulu ilayhi amruhu.
Sai ya gaya mun idan inda lamarinsa zai koma, cewa ni ne kudubul jami'i. Dan haka amma yanzu fatahin bai fashe ba, ka jira zuwa wani lokaci zan magana da kai, mu ci gaba da murasala.
Wat tamkini.
Eh, wat tamkini, da tamkini a cikin lamarin Allah da kafuwa kenan.
Na'am, falamma wasalna ila Fasin.
Da muka je garin Fas tare.
Aqama biha muddatan.
Ya zama ya dan zauna a garin Fas wani ɗan lokaci.
Bi qasdi ziyarati Maulana Idris.
Kamar da yadda aka faɗa zai shi kabarin Maulana Idris, domin duk mutanen Fas suna girmama shi bayan kasancewar sa halifa kuma waliyi ne.
Na'am. Falaqanani dariqatal khalwatiyya.
To shine ya lakana min dariqar khalwatiyya.
Wa asraran wa
da wasu asrari da ulumu.
Na'am, warja ila Tilmisana.
Sai ya koma zuwa Tilmisana, ya bar Magrib ya koma Algeria kenan.
Na'am, wa akhbarani bi annahu yantaqilu min Tilmisana ila makanin akhara.
Yace daga Tilmisan ɗin ma zan je wani gari ne.
Na'am.
لأنها له لم يستقم بها.
Domin halinsa bai tabbata a Tilmisana ba.
وباقت نفسه.
Ce raina ta ainihin ta zama akwai matsala a cikin dai raina, kamar akwai wani irin rashin jin daɗi na zama na a Tilmisan. Amma a nan wurin za mu fahimci kamar lamarin Allah ne. A'a, rigima ce. Shehu Tijjani ya fara ƙarfi, kuma Turkawa a Turak suna bibiyarsa. Saboda haka akwai wanda aka turo ya kashe shi ma, akwai wanda aka turo ya kashe shi a Tilmisan, akwai wanda aka turo ya kashe shi a Busamgon. Shi yasa zaka ga ana Busamgon, Tilmisan. Shehu Tijjani ya dinga intikali ne daga Fas din ya shigo Algeria. To Algeria tana ƙarƙashin Atrak. Magrib ce ba ta ƙarƙashin Turkawa, domin tana ƙarƙashin daula mai mustaƙilla ta Idrisiyawa. Don haka da ya shigo Abu Samgona kuma fata suna sa mai ido. Tun da ya tafi Tunusiyan nan, daga Tunusiya ya je nan, ya je nan ɗin, yawon da ya dinga yi duk bibiyarsa ake yi. Akwai wanda aka aiko ya kashe shi a Tilmisan, akwai wanda aka aiko a Tilmis a Busan. Wannan haka intiƙalin da yake daga nan daga nan shine da su an takura masa ne. Na'am.
وقال لي.
Sai ya ce da ni.
الزم العهد.
Sai ya ce ka riƙe alƙawari.
والمحبة.
Da soyayya da ke tsakaninmu.
حتى يأتي الفتح إن شاء الله
Sai har fatahi ya zo a kusan Allah da ya kusa zuwa fatahin nan.
فلما وصل إلى تلمسان.
Yana zuwa Tilmisana.
أقام بها مدة.
Sai ɗan lokaci ya zauna.
وارتحل إلى ناحية الصحراء.
Sai bar garin sai ya sake nausa cikin sahara saboda dai inda ake bibiyarsa.
سنة 96 و100.
Shekara ta 1196.
ونزل بقرية القطب الكبير.
Ya sauka a babban alƙaryar nan ta babban ƙudubin nan mai girma.
سيدي أبي سمغونة.
Shine Abi Samgona. Shi yasa ake kiran ƙaryar ma ɗan ƙauyen ake kiransa Abu Samghun.
نعم. ثم سافر منها إلى بلاد تواتا.
Sannan ya tafi garin Tuwat. Tuwata an ce a cikin Algeria, a cikin ta ma Algeria take sannan, amma kuma suna ganin Tawa ne ma ta Nijar. Shi Tijjani ya shigo har cikin Nijar daga Algeria. Ya zo wajen wani wali.
نعم. فلقي بعض الأولياء بها.
Tawa ba suna ganin ya haɗu da shashin waliyai a nan Tuwat ɗin.
وأخذ عنهم بعض الأمور الخاصة.
Ya karɓa wani abubuwa nan asrara a wajen shi na keɓantattun abubuwa.
واستفادوا منه علوما وأسرارا في الطريق.
Suka fa'idantu da shi a harkar ɗariƙa.
ثم رجع إلى قرية أبي سمغون.
Sai sake komawa Busan Gona.
وأقام بها.
Ya sake zama a wajen.
واستوطن.
Ya zauna.
وفيها.
A nan ne kuma Allah ya masa fatahi.
وقع له الفتح. وأذن له صلى الله عليه وسلم.
A ƙasar da ake kira da shi ƙasar Shallala ko?
Na'am.
Eh, ƙasar Bisan Gona da ke Shallala ɗin nan.
نعم. وفي تلقين الخلق.
Manzan Allah ya yi wa Shehu Tijjani izinin laƙana wuridinsa. Wato a wannan shekarar yana dawowa daga Tuwat ya zauna ya ci gaba da halwa a nan ƙasar Shallala, ƙasar Busan Gona ɗin, sai manzo Allah ya bayyana gare shi. Yace duk wani wuridi da kake ajiye shi gefe, duk wani lazimi da kake yi ajiye shi gefe, duk wani asrar da kake yi ajiye shi gefe, ni ne zan laƙana. Akwai asrar da Shehu Tijjani ya ci gaba da karanta su, amma me an yanke izinin waɗancan waliyan ya koma izini direct daga manzon Allah. Kamar aura da ya karɓa wajen shi Mahmud al-Kurdi, irin su wuridin nan da muke yi a cikin wannan ko a cikin Ahzabu wa Auradu, wasu daga yawa irin su Musabbi'at al-Ashri da Hizbul Bahri, Asma'ul Idrisiyya da makamantansu, duk wanda ne suka bashi. Amma shi Tijjani ya ce manzo Allah ya ce ne maka izinin sa, wannan izini ne direct ni da kai. Waccan doguwar silsila da muka karanta da zu manzo Allah sai yanke masa, ce ni ne mai tarbiyyar ka. Na'am.
بعد أن كان فارا من
Baya da yana gudun mutane su zo su karɓi wuridi, sai hasawa irin sa Aliyu Harazimi din sai ce to yanzu a zo a karɓa.
لإتنائه بنفسه.
Saboda yana so ya gina kansa ne shi ma a harkar Allah.
مشيخة.
Sannan yana kore mashiha, baya son mashiha da jagoranci.
إلى أن وقع له الإذن
Sai da izini ya zo masa daga manzon Allah.
يقظة لا مناما.
A bayyane, ba wai a bacci ya ga manzon Allah ba.
بتربية الخلق على
Cewa ka zo ka yi tarbiyyar halitta.
والإطلاق.
Kuma yi maka idlaki.
وأين له الورد الذي يلقنه.
Ya ayyana masa wuridin da zai yi shine salati da kuma ainihin istighfari ɗari ɗari. A wannan shekarar aka lakana masa.
في سنة 96 و100
Shekara 1196.
وعين له صلى الله عليه وسلم الاستغفار.
Shine istighfari ayyana masa da salati su aka fara ayyana masa, ba a cika masa ɗaya ba sai shekara ta 1200 daidai.
نعم. وهذا نعم.
Bayan shekara 4 kenan.
وهذا كان هو الورد.
Shine wurdin da aka fara yi na Shehu Tijjani na ɗariƙar Tijjaniya a wannan mudda.
إلى رأس المئة.
Sai da aka cika shekara ta 1200.
نعم. كمل له الورد صلى الله عليه وسلم بكلمة الإخلاص.
Shine Shehu Tijjani Allah a manzan Allah sallama ya cika masa a wannan shekara ta 1200, Shehu Tijjani ya cika, manzan Allah ya cika masa da la ilaha illallah, ta ce alkalmatul musharrafa.
نعم. فعند هذا تنزل للخلق والإفادة.
A wannan lokaci To daga lokacin da manzan Allah ya ce masa ga wuridi ka ci fara yi, to ya fara shehunta. Shi kuma shekara ta 1200 daidai manzo Allah ya sake bayyana gare shi, ya ce da shi to ga la ilaha illallah, shine baka samu wuridi lazimin safa da na yamma, da sai fari 100 hailala ɗaya, salatin annabi 100 hailala 100. Shi yasa su wannan wuridin shi yafi kowane wuridi ƙarfi a ɗariƙar Tijjaniya. Shi ne Shehu Tijjani, manzo Allah ya lakana wa Shehu Tijjani, shi yafi kowanne ƙarfi akan sauran. Bayan ainihin sa kuma sai aka zo aka lakana masa zikirin juma'a da kuma hailala ta hailalar juma'a da kuma wasifa ta kullum. Yawwa, na'am.
Wa izhari dariqati.
Da bayyana ɗariƙa, ya ce ka bayyana ta kuma kowa ya zai fa'idanci da kai.
Wa ba'da hadha
Bayan wannan, na'am.
Na'am, wa ba'da hadha ikhbarihi lahu.
Ba shi labari da manzon Allah ya yi Cewa ga makaminsa maɗaukaki da ɗaukaka alƙadarin Shehu Tijjani Da makana tasa.
uluwi maqamihi. wa irtifa'i qadrihi. wa makanihi. Na'am, wa akhbarahu alayhi salatu wassalam.
Ya Manzon Allah ya ba Shehu Tijjani labari Da falalar wannan wuridi.
bi fadli hadha alwirdi.
Duk zamu je a gaba. Shine abin da duk zaka ji yan ba na iya ba wani abu suke yi ba, wannan falalar da manzon Allah ya ga Shehu Tijjani yan ba na iya akan ta suke. In ga ana suka Jawahirul Ma'ani, magana wannan ɓangaren falalar salatin ne, magana falalar salatul fati, magana wanda ya karbo da Shehu Tijjani Allah zai masa da shi ake wa Shehu Tijjani inkari, banda wannan ba wani abu. Ka karanta Jawahirul Ma'ani ilimi ne dankam a ciki, duk a mukaddama ake karewa.
Wa ma adda Allahu liman ahabbahu.
Da abin da Allah ya tanadar wa wanda yake bin wuridin Shehu Tijjani.
Na'am, wa sayati insha Allah hadha.
Labari zai zo akan wannan gabaki ɗaya, duk tafsilin aka ci gaba da karatun Jawahirul Ma'ani a hankali.
Mufassalan fi babihi.
Shine mabayyani, mafassali, abin fassalewa, rarrabewa a babinsa.
Walamma azina lahu sallallahu alaihi wasallam fi hadhihi tariqati al-ahmadiyyati.
To da manzon Allah ya wa Shehu Tijjani izinin wannan ɗariƙa Ahmadiyya Da wannan ɗabi'a wadda take mustafawiyya, zaɓaɓɓiya.
wasiratul mustafawiyyati. Wa fataha Allahu lahu ala yadayhi sallallahu alaihi wasallama.
Allah ya yi wa manzan Shehu Tijjani fatahi a hannun manzan Allah sallallahu alaihi wasallama.
Wa akhbarahu.
Ya ba shi labari.
Annahu huwa murabbihi.
Cewa Shehu ya ce ni ne murabbinka, ni ne kafilinka, daga yau ni ne mai maka tarbiyya. Kamar da muka faɗa, Ƙudubul Sammani ya ce tsaya a yi maka tarbiyya, Ƙudubul Bakari ma ya ce tsaya a yi maka tarbiyya, amma Shehu Tijjani ya ƙi yadda, saboda Allah ya sanar da shi cewa manzan Allah ne zai masa, mukaminsa ya wuce a ci sun masa tarbiyya, wanda zai mai tarbiyya manzan Allah ne. Don haka yana dawowa Shehu Tijjani da ya ga masa wannan sai ce musu ni ne ana murabbika wa kafiluka, ni ne murabbinka kuma ni ne mai tsaya maka a cikin dukkan lamarin ɗariƙa. Shi sa idan ka ji an ce ɗariƙar Shehu Tijjani kaza, ba Shehu Tijjani za ka hango ba, manzan Allah za ka kalla, ba Shehu Tijjani za ka kalla ba. Shi za ka ji ana ce a ɗariƙar Tijjaniya al-Ahmadiyya, al-Ahmadiyya ba wai Ahmadu Tijjani ake nufi ba, a'a, Ahmadiyya manzan Allah ake nufi, Muhammadiyya manzan Allah ake nufi. In an ce al-Ibrahimiyya, ita kuma ba ana nufin Shehu Ibrahim ba wani a'a, Ibrahimiyya ɗariƙa ce da take sairi Ibrahimiyya ita ma.
Ta ma daban take.
A'a, duk sunaye ne na ɗariƙar Shehu Tijjani, a ɗariƙar Tijjaniya, al-Ahmadiyya, al-Muhammadiyya, al-Ibrahimiyya. Nan da zaka iya yin ramzi ga ce Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim ɗin, amma al-Ibrahimiyya ana faɗar ta haka kafin zuwan ma Shehu Ibrahim, kafin haifa Shehu Ibrahim haka ake kiran shi ɗariƙa. Ka duba littafan su fatuwar, sunan shi littafin nan Alfatuwar Rabbani, da kuma ba fi ma ta jere ba wannan ba, wannan na wannan da ake karantawa ɗin nan na wanda da ake ba ana karanta shi da azabu ba.
Shi ne fitowar Rabbani.
Bayan fitowar Rabbani.
Ya kuje ba ta ji ne.
Mizabu nake son ce, mizabin rahmatu Tijjani, mizabin wannan na Abuja ko mizabin rahmatu Rabbaniya ko na fitar bai tafi da riƙa Tijjaniya. Na'am.
Wa annahu la yasiluhu shay'un min Allah illa ala yadayhi.
Kuma ba wani abu da zai zo wajen Shehu Tijjani daga Allah sai ta hannun manzan Allah. Shi yasa duk manzan Allah zaka kalla.
Wa biwasitatihi.
Kuma ta hanyar manzan Allah.
Wa qala lahu.
Ya ce da shi
la minnata li makhluqin alayka min
babu wani alfahari da wani zai maka halittar Allah na baiwa da yake da shi a kanka, cewa yi maka abu kaza, yi maka abu kaza, babu.
Na'am, min ashyakh.
Daga shehunan wata ɗariƙa
Wa ana wasiɗatuka.
Ni ne wasiɗarka da Allah.
Wa mumidduka ala
Ni ne mai maka madadi ala tahqiqi.
Na'am, fatruk anka jami'a ma akhasta min
Daga ka bar duk abin da ka karɓa a wajen shehunai.
Wa qala lahu.
Ya ce da shi, Ka lazimci wannan dariƙa.
Ilzam hadhihi tariqata. Min ghairi khalwatin.
Ba tare da halwa ba, wala itizalin nasu, ka zo sai mutum ya shiga halwa, kamar yadda na faɗa yin sai Ibn al-Arabi, Ibn al-Farid sun dinga shiga halwa, mutum ya shekara kaza a halwa sannan ya yi musuli. Duk babu wannan a dariƙa Shehu Tijjani. Manzo Allah ya ɗauke wannan abu.
Hatta tasila maqamaka allazi wu'ita bihi.
Har sai ka kai mukamin da aka yi maka alƙawari da shi. Ba to kaga an to wani makami ake nufi bayan an bashi qurbaniya uzma, an bashi komai, makamin hatmiyya da katmiyya kenan. Anta khatmul awliya, wannan mukamin yake masa ishara ka ci gaba da yi. Wannan yana nuna mana tadarruji a lamari, tadarruji a lamari, ba kowane lokaci guda za a zo a naɗa kaza, a naɗa kaza, a naɗa kaza ba. Haka mukami na annabawa yake. Ba ba wa manzo Allah annabta ba a zahiri ba sai da ya kai shekara 40 yana halwa, ya shiga ya je ya yi bauta ya dawo. To haka lamarin wilaya yake. Shi Tijjani sai da yi wannan yawon wajen wannan, wajen wannan, wajen wancan, duk da an ce ba minna a kansu a gare shi, to amma su ne kuma wasuɗa, su ne hanya ta farko da ya bi wannan ishahadin da ya yi. Sannan manzo Allah ya ga da gasken yake, fito ya bashi wannan, kuma da uluwu na himmarsa sai aka zo aka bashi wannan. Don haka ba wai za a ce an yanke wannan shehunan gaba ɗaya kuma an take su ba ne ba, tunda Shehu Tijjanin har a yau fati yana faɗar su, ya ce mun yi kaza da wani, mun yi kaza da wani. Yau kamar yadda zaka ji a kotar risala a can ciki da yake faɗa, amma wuridinmu na kaza mun karɓe shi ne a wajen wani, sannan kuma ka sami izininsa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ana nuna maka tadarruji ne. Dan haka kada ka zo yau ka ce kai shehin ka wane ne wanda ma baka haɗu da shi ba. Misali ne wanda mutum zai ta da'awa cewa yanzu shi Shehu Ibrahim ne shehinsa. To ya za ka Shehu Ibrahim ya zama shehinka baka haɗu da shi ba, baka san shi ba? Dole sai ka bi tsani. Ko Shehu Malam Tijjani ne shehunka, ba shi ne shehunka ba. Ka dole ka nemi shehi rayayye wanda ka haɗu da shi ya maka tarbiyya tukunna. Idan Allah ya kai ka mukamin da zaka iya yin ru'ya ko kuma ka ga manzon Allah ko ai ka ga Shehu Ibrahim din a zahiri ya ci gaba da baka wani abu, wannan kuma wani abu ne daban. Sai ka yi wannan. Dan haka kada wani mutum ya zo ya makale a wuri guda ya ce shi shehinsa Shehu Ibrahim, kuma alhali bai taba zama da wani shehi ya zama shine shehinsa ba. A yin haka. Yawa, a kula.
Na'am. Wa anta ala halika min ghairi biqin wala harajin.
Kai kana kan wannan hali zaka riski Allah ba tare da diƙin, wato samun takura, wala harajin ko nauyi ba.
Wala kasratu mujahadatin.
Ba tare da yawan mujahada ba irin ta mutanen da da ake ka shekara kaza, shekara 7 kana yawo a daji kai kadai, kana halwa a daji. Na'am.
Wa turuk anka jami'al awliya'i.
Ka dabi dukkan waliyai ka ajiye su.
Fa min hinin.
Daga wannan lokacin.
Qala lahu sallallahu alaihi wasallam.
Fa min hini qala lahu, haka zaka ce.
Fa min hinin, na'am.
Eh, daga lokacin da manzon Allah ya gaya masa wannan magana.
Na'am, qala lahu sallallahu alaihi wasallam, na'am, hadhihi alqawlata.
Wannan zance.
Taraka jami'al qawlurqi.
Ya bar dukkan dariƙa.
Wa taraka talaba min jami'il awliya'i.
Ya bar ainihin, ya bar dukkan waliyai.
Fanzur rahimakallahu hadhihi al-i'tina'a.
Allah ya ji kanka ka bar ka kula da wannan, ka lura da irin wannan kula da manzon Allah ya nuna shi Tijjani.
Bi shaykhina wa hadhihi al-mahabbata wal khususiyyata.
Da wannan soyayya da keɓanta da manzon Allah ya wa shi Tijjani.
Wa hadha yadullu ala anna li sayyidina radiyallahu anhu martabatan azimatan inda Allah ta'ala.
Wannan wannan yana nuna maka cewa Shehu Tijjani yana da wata martaba mai girma a wajen Allah.
Kama akhbarahu biha sayyidul wujud.
Kamar yadda manzon Allah Sayyidul Wujudi ya gaya masa.
Fi ghairi ma marrati.
Ba wai a lokaci guda ba.
Na'am, wa zalika anna man kana lahu wusuluhu ala yadayhi.
Wannan Wanda usulinsa ya zamo a hannunsa yake.
Wa fatuhu.
Da fatahinsa.
Kana maqamuhu a'la wa ajalla.
Kamar yadda na faɗa, mukaminsa shi ya fi kowanne girma, ya fi ɗaukaka.
Na'am.
Shi ne manzon Allah. Shi yasa yake samu wannan hususiya. Na'am.
Kama huwa ma'lumun inda ahli tariqi.
Kamar yadda yake sananne ne a halin ɗariƙa.
Wa kana ashabuhu a'azama qadran fil من أصحاب غيره من الأشياخ.
Sahabban Shehu Tijjani sai su Sai su zama su ne mafi girma daga sauran sahabban shehunai na waliyai da aka yi.
كما أشار إليه مولانا عبد القادر الجيلي.
Kamar yadda Sayyidi Abdulkadir Jilani, Allah ya kara masa karama, yake cewa Wan qaddamnahu.
في قوله الذي قدمناه. Qaddamnahu.
Eh, daga cikin zancensa da muka faɗa a wancan sati ko da yake cewa albidatu min nabi alfi.
مشيرا بهذا لأصحابه.
Yana mai ishara zuwa gare mu, wato albidatu minna, kwai a cikin mu, to yayi daidai da waliyi 1000.
نعم، مشير
Menene?
والفرق لا
Wal farqu la yuqamu. In aka ce kwaɗan tsakon mu cikin mu, to ba mu biya ba mai ba za a iya kimanta shi da wani waliyi ba.
نعم، مشيرا بهذا لأصحابه.
Yana ishara ne ga sahabbansa.
لأن فتحه ووصوله كان على يديه صلى الله عليه وسلم.
Domin fatahinsa da wusulin Shehu Tijjani yana hannun manzon Allah yake.
نعم، ومن كان فتحه ووصوله على يديه صلى الله عليه وسلم
Wanda fatahinsa ya kasance da buɗinsa a hannun manzon Allah ne,
ووقع على رأس المئة وكان أرفع وقد
sai ya zama mafi ɗaukaka ne wa a zama sha'anin kuma ya zama girman sha'ani.
وهذا الفتح
Wannan fatahi ya faru ne da alheri Da wannan kwaranyi da aka yi Shehu Tijjani daga gare shi manzon Allah.
منه صلى الله عليه وسلم. نعم، ووقع على رأس المئة الثانية.
Ya faru ne a bisa daidai shekara ta 1200, almi'atar saniya ba'da alfi.
نعم.
200 bayan 1000 a gari Sabgona Da Shallala.
والشلالة. نعم، ومن ذلك
Shabgona da Shallala kamar ka ce kana cikin Kano ne kawai, a ce kana wajen kamar muda da muke Kano, za a ce akwai haihuwa, akwai bakin kasuwa. To irin wannan ne, kamar garin ya rabu biyu.
نعم، ومن ذلك الوقت والحمد لله تترادف عليه الأسرار والأنوار.
A wannan lokaci, godiyar Allah tabbata ga Allah, Asraru da anwaru na Ubangiji suke ta bibiye shi Tijjani.
والتجليات.
Tajalliyatu na shi na Ubangiji.
نعم، والترقيات.
Da taraqqiyatu, ɗaukaka.
وكمال الأنوار.
Da cikar haske.
فمن ذلك الوقت والوفود
Daga wannan lokaci wal wufudu ta ko
والوفود ترد عليه.
Jama'a suna ta zuwa wajen Shehu Tijjani daga dukkan nawahiyoyi
من جميع النواهي والأقطار للأخذ عنه والزيارة.
Domin karɓa daga Shehu Tijjani Da karɓa asraru.
وأخذ الأسرار.
Na'am.
نعم، ومن جملة فيوباته
Daga jam'in private na Shehu Tijjani abinda muka riƙe shi daga imla'insa a wajenmu daga hifzinsa da wato daga hadda Shehu Tijjani da lafazin kuma Shehu Tijjani.
ما تلقيناه من إملائه علينا من حفظه ولفظه وسيرد إن شاء الله تعالى
Jawabi zai zo insha Allah ta'ala a cikin wannan littafi mai albarka
في هذا المجموع المبارك في محله
a mahallinsa
ما ستقف عليه مما يبهر العقول
abinda za ka tsaya a kansa daga abin da zai ɗimauta hankali.
وينمهق فيه العقول معقول.
Abin hankalcewa ma zai dandake a cikinsa.
والمنقول.
Eh, da abin da yake na manquli kuma an ce al-maqul wal manqulu, abin da hankali zai iya tunani a kansa, manquli kuma abin da nassi ya zo da shi.
وبقي سيدنا رضي الله عنه على هذه الحالة من ذلك الوقت في تلك البلدة.
Shehu Tijjani ya wanzu akan wannan hali daga wannan lokaci A wannan gari na Shallala da Abu Samgona.
ونحن نتردف عليه المرة بعد المرة.
Shi Abu Samgona ma ƙasar ne babban kamar gidan sarauta da har yanzu yana nan Abu Samgona, an kaje Algeria yana nan kamar gidan sarauta ne, a ce kace kamar gidan sarkin nan da ɗakuna da wurare da manya-manyan kusur a cikinsa. Na'am.
نعم، ونحن نتردف عليه المرة بعد المرة.
Ice Shehu Tijjani ce tun daga wannan lokacin muke kai da kawowa a wajen Shehu Tijjani.
نعم، وقدمنا لزيارته بتلك البلدة.
Mun je mun ziyarce shi a wannan gari, tun daga Fas sai su je su ziyarce shi su koma.
نعم، في شهر رمضان.
Mun je ziyartar sa a cikin shahar Ramadana.
من سنة 3 أعوام.
Shekara ta uku.
و200 ألف.
Shine 1203.
نعم، وفي كل مرة نسمع منه ما لم نسمع
Duk lokacin da muka je sai mu ji abin da mu je ba na daga abun da muka samu da a baya, sai mu ji ya wuce haka.
من العلوم والأسرار.
Na daga ulumi da asararu.
ولم أزل أقيد ما سمعته.
Ban gushe ba ina rubuta abin da nake ji daga Shehu Tijjani na yake mana imla'i muna rubutawa.
ويمليه علينا. من حفظه ولفظه.
Daga lafazinsa da lafazinsa, shine abin da ya tara na wannan littafi. Duk da da farko Shehu Tijjani ya yi ya sa ina ne na muka zaɗin.
ثم انتقل من بعد السهر من بلاد الصحراء.
Me ɗan ƙarshen me nan sha duk da daga ƙarshe Shehu Tijjanin ya nemi siyayya ga wannan takardun duk da suka rubuta. Eh, ya nemi siyayya ga suka yayyaga, Sai daga baya kuma manzo Allah ya ce da shi ya bai tara wannan littafin. To wannan shine. To ma iya bari haka. Sai Shehu Tijjani ya koma shaɗiya wannan ko?
Ya
Allahu ya ahadu.
Allah Allah.
Ya Rabbahu ya Samadu.
Allah Allah.
Ya Maulahu ya Faradu.
Allah Allah. Wa ya man la lahu waladu. Allah Allah. Wa ya Rabbi
wa Rahmani.
Allah Allah.
Kamar sutura a nan duniya.
Allah Allah.
Ka arzukutan farar aniya.
Allah Allah.
Ka sani salihar hanya.
Allah Allah.
Gaban guziri gaban tafiya. Allah Allah, ka ɗarsashe ni kizlani.
Allah Allah.
Ta'ala sani in bi ka.
Allah Allah.
Ka sa kuma kar in saɓe ka.
Allah Allah.
Sani cikin waliyanka. Waɗanda ka so a bayanka. Allah Allah, ka so suka ba su rilwani.
Allah Allah. Ya Latifu
sun iya man kullama dama al'amur jalama dama. Ya giyasal mustagisina wa ya qadiyal hukmi idza ma hakama. نفس الأمر علينا سرعة، إنما الأمر علينا عزما. وسألنا اللطف منك عاجلا يا كريما أنت رب الكرماء. وسألنا اللطف منك عاجلا يا حليما أنت رب الحلماء.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح
لما أغلق والخاتم
لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
وسلام على المرسلين.